Sai dai ku ta haƙuri, in dai tone tone ne, dole mu ta yin tone tone. Kuma na tabbata ba abu ne lallai, abu ne wanda ba zai daɗi ba a ce kun yi shekaru aru aru sama da 40 ana ta gilla ƙarya, ba wanda ke muku gardama, ba wanda ya zo yana cewa ba haka ba ne. Haka kawai cikin masallacin ɗakin Allah kawai za ga tsoho da kurkura da alkyabba ya kalli jama'a ya ce cikin Sahihul Bukhari an ga kaza, kawai sai ka ja kantaro ƙaryar da ta ƙaryata Qur'ani. Amma tun da an gan shi cikin masallaci, an gan shi da hurhura, an gan shi da alkyabba, kuma an ga yana bayani, yana faɗin annabi, yana ce annabi sallallahu alaihi wa sallam wa fi yawman min al-ayyam, wata rana dakhala rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam, kuma ƙarya yake, billahi lazim ƙarya yake. Sai ka ga tsaki gaban shi ana tawaye, ya karanta wani bala'i cikin hadisi, kaga jama'a na tawaye, kuma ƙarya ce. Gashi da kira sanda, ga tsufa, ga shekaru. Saboda haka duk magana da gani cikin Bukhari.
Masussuka yana rantsewa akan ƙarya, yana rantsewa akan ƙarya, yana rantsewa akan ƙarya. Wallahi tallahi ya ce wai duk abin da ke cikin Bukhari da Muslim ba maganganun manzo Allah ba ƙarya ne, to wannan ba gaskiya ba ne. Masussuka, a matsayinka na malamin addini, bai kamata ba ya zamanta cewa ka rinka rantsewa akan abin da kai kanka kana da tabbacin cewa wannan abin ba haka ba ne. Shi addini wani abu ne wanda Allah ya ce walau sha'a rabbuka laja'ala an-nasa ummatan wahida. Da Allah ya ga dama da ya sanya al'umma su zama al'umma ɗaya ne. An gane ko? Sai Allah ya ce wala yazaluna mukhtalifina illa man rahima rabbuka, amma ba za su gushe ba suna saɓani sai wanda Allah ya ji kanshi. Sabani na addini, wannan dan izala, wannan dan qur'ani zalla, wannan dan Kala Kato, wannan dan dariqa, wannan dan shi'a, wannan dan ahmadiyya, wannan dan kaza, duk wani abu ne wanda Allah ya riga ya tabbatar. Amma Allah ya ce fala tuzakku anfusakum huwa a'lamu biman ittaqa, kar ku tsarkake kawunan ku ci kuku ne akan daidai. Allah shine kaɗai ya san wanda yake kan daidai. An fahimta ko? To maganan cewa Bukhari da Muslim duk abin da ke cikin su ƙarya ne, wannan ba gaskiya ba ne malam Masussuka. Malam Masussuka, dan Allah dan Annabi ka rinka yin adalci a cikin maganan ku. A cikin maganan ka Allah ya ce wala yajrimannakum shan'anu qaumin ala alla ta'dilu i'dilu huwa aqrabu littaqwa. Dan baka son mutane kar ka ki musu adalci. Ku yi adalci shine mafi kusa da tsoron Allah. Ka rantse ka kuma ka rantse ka ce wallahi azim duk abin da ke cikin Bukhari da Muslim ƙarya ne, wannan wallahi tallahi ba gaskiya ba ne. Addinin naku da kuke yi na ƴan Qur'ani zalla, kun ce ku Qur'ani kuka yarda da shi, wallahi Masussuka akwai abubuwan da kai baka isa ka yi shi ba na addini ne, wallahi sai da hadisan manzon Allah. Yanzu na kalubalance ku, yaya ake yin rufe gawa, ya ake jana'iza? Duk cikin Qur'ani babu inda Qur'ani ya koyar da jana'iza, babu. Sai ka biyo ta sunnan manzon Allah. Yaya ake wankan janaba? Sai ka biyo ta sunnan manzon Allah. Wa in kuntum junuban fadahharu, in kun zama masu janaba Allah ce ku yi tsarki. Ya ake tsarkin? Wallahi sai annabi ya koyar. Sai annabi ya ko zaka ce kawai daga saukar aya annabi bai koya masa habbai inda ake yin tsarki ba? Duk da dai ku kuna yin ko da sabulu da soso da sabulu kuna yi aka ce ko? To amma hatta kai wannan kiristan, ina ganin ka mutum ne mai kishin arewa, kuma ina kana daga cikin kiristoci masu hankali, ban taɓa ganin ka zage wani musulmi ba. To ɗauko irin wannan maganganun ka sa na irin wannan malaman, wallahi tallahi wa'innan malaman wallahi masu ruguza addinin musulunci ne. Ba sa koyi da alƙur'ani, ba sa koyi kuma da abin da manzon Allah ya zo. Wallahi al'azimi irin wa'innan malaman masu alƙur'ani, wallahi al'azimi masu faɗa da addinin musulunci ne. A matsayinka na Good Samaritan, kyakkyawan kirista da muke maka kyakkyawan zato, mai son kishin arewa, to bai kamata kana ɗauko maganganun irin waɗannan malamai kana yaɗawa ba. Baki ne fa kawai da ainihin ƙoƙarin iya magana. Amma wallahi al'azim abin da saka ga yawancin ɗaliban ilimi ba sa kula ma shi Masussuka, saboda me? An gane cewa addini yayi gabas ne, su sun yi yamma. Amma duk abin da Masussuka ya zo suke zuwa da shi, wallahi babu hujja. Yanzu an ya kawo cikakkun sallah a Qur'ani yadda manzon Allah ya ce sallu kamar ra'aytumuni usalli, kuma yana cewa bai yarda da hadisi ba, amma kaga ya yarda da wannan hadisin domin yana yawan kawo wannan hadisin. Kuma abin da zai baka mamaki yanzu, irin sallan da aka gaya min cewa Masussuka yana irin ta manzon Allah ce, kuma babu ita a Qur'ani a haka. Irin alwalan da Masussuka yake yi irin wacce manzon Allah ya koyar ne, kuma babu ita a Qur'ani, a hadisi ne aka same ta a haka. Sannan kuma ya zo ya butar da hankalin mutane, ya ce ai aiki da Qur'ani kawai a aji hadisi, kuma babu yadda za a yi aiki da Qur'ani zalla sai an yi aiki da hadisi. Shi Qur'ani theory ne, shi kuma hadisi practical ne. Duk wanda ya karatun boko ya san abin da ake ce ma theory, ya san abin da ake ce practically. Ka karanci abu ne gashi nan a karance, amma aiki sai ka zo cikin hadisan manzon Allah. Yanzu Ka ce a kawo maka sallan asubahi, sallan azhar, sallan magariba, sallan isha, sai dai ya lissafo maka rako'i da sujuda da, amma babu inda ta zo sallu kamar ra'aytumuni usalli a Qur'ani. Kuma kai Masussuka, an gaya min cewa irin yadda muke yin sallah haka ke yin sallah, duk da akwai waɗansu ku, musamman ni ɗan gungu ne, makwabci na ne. Na gaya muku daga nan zuwa wurin ɗan gungu mai zan hau mashin bai wuce ₦200 ba. Ban da nisa da inda ɗan gungu yake. Muna ganin irin yadda sallan ɗan gungu yake. To me yasa kai ka riko da Qur'ani, ka yi riko da Qur'ani, shi ma ya riko da Qur'ani, amma irin sallan ku daban, irin sallan da kake yi daban, irin sallan da yake daban? Kar ka manta fa, malam Masussuka, ku ne fa wanda kuka ba da umarni fa a ci kare. Kare fa, wanda abin da Allah ya mana kare ya yi mana dan mi gadi da shi ne. Allah ya mana kare dan mi farauta da shi. To allimuna hunna mimma allamakum Allah fa kulu mimma amsakana alaikum. Min kalabibihim Allah ya ce. To allimuna hunna mimma allamakum Allah fa kulu mimma amsakana alaikum. Haka Allah ya gaya mana. Kare an yi shi ne dan ya zama mai kiwo, an yi kare dan ya mana gadi, sannan an yi kare ne fa dan me? Dan farauta. Amma a nan fa garin namu na Kaduna nan Nasarawa, ɗalibin ku fa da irin fatawar ku fa ya kama an mai haihuwa fa ya ɗauko kare fa yayi aƙiƙa da shi. Malam Tijjani, bai faru ba?
Kwarai kuwa, a Nasarawa.
Koyarwar ku ce fa. To kaga wannan koyarwa, ina ne a Qur'ani aka ce a ci kare? Yanzu fa da kare da doki Allah ya ce, da jaki da doki da alfadari Allah ya ce ne fa a hau ai ado da shi. Amma a cikin ku fa an samu waɗanda ci suke yi.
Tabbas.
An fahimta? Wal kaila wal bigala wal hamira litarkabuha wa zina wa yakhluqu ma la ta'lamun wa 'ala Allahi qasdus sabil wa minha ja'ir. Allah ya ce wal kaila kaga doki, wal hamira kaga jaki, wal kaila kaga doki, wal bigala kaga alfadari, wal hamira kaga jaki. Sai ya ce litarkabuha, mun yi su ne don ku hawa, zina don ku yi ado da su. Wa yakhluqu ma la ta'lamun, nan gaba ma Allah zai halicci abin da ba ku sani ba. Wa 'ala Allahi qasdus sabil, shiryar da kai hanya ba mai shiryar da kai hanya in ba Allah ba. Wa min jairun, a cikin hanya akwai wanda zaka san karkace, sai wanda Allah ya san da su ilimin taurari, in sun bi suke ganewa. An fahimta ko? Da saboda haka Masussuka, abin da nake so ka fuskanta, wallahi alazim ka ji tsoron Allah. Kana ƙoƙarin hallakar da al'umma, kana ƙoƙarin karkatar da mutane da son zuciya. Kuma wallahi kai kanka Masussuka, na faɗa na kuma na faɗa, wallahi akwai abubuwan da dole kana yin su na addini, dole ko ka sani ko ba ka sani ba, wannan abubuwan kana yin su ne da umarnin manzon Allah da hadisi, ba da Qur'ani ba. Suna nan da yawa. Abubuwa da yawa wanda in ana faɗa kuma dole kana yi, amma ka zo ka yi ta cin mutuncin littattafan addini, ka ce duk abin da ke cikin Buhari ai duk wanda ya sani ne mai ɓarota. Ni ina da ra'ayin ba dukkanin hadisai ba ne suke ingantattu. Za a iya samun na ƙwarai, za a iya samun kuma wanda an cusa su ne a cikin addini. Da ma haka ka tsaya babu damuwa, sai in ce kusan fahimtar mu ɗaya da kai. Kamar yadda shi ma kanshi Malam Abubakar Gumi irin fahimtarsa kenan. Malam Abubakar Gumi ya ce hadisin nan na cikin Muslim wanda aka ce amma manzon Allah asiri, kai duk wanda ya ce amma annabi asiri ma kashe shi ya kamata a yi, domin asiri ba zai kawo manzon Allah ba. Kaga Abubakar Gumi ya faɗa wannan, akwai kilif yana yawo. Domin me? Tabbas hadisan manzon Allah za a iya samun waɗanda an tura su don a ɓata manzon Allah. Duk wani hadisi da ya ci mutuncin manzon Allah, wallahi ko ya ci mutuncin iyalan gidan manzon Allah, wannan ba hadisin manzon Allah ba ne. An fahimta ko? Duk hadisin da ya saba ma addini, wannan ba hadisin manzon. Kamar hadisin cikin Ibn Majah wanda ya ce wata mata, annabi ya tura wani ya je sha nonon wata mata, mata aure. Kaga wanda gaji ka san ba koyarwar manzon Allah ba ne. Annabi ya ce almar'atu kulluha auratun fahabisuha fil buyuti, mace gabaki ɗayanta al'aura ce, ku ɓoye ta a gida. Ba yadda za a yi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ba wani umarni ya je ya sha nonon mata aure. An fahimta ko? To saboda haka lallai hadisai na manzo Allah sallallahu alaihi wasallam annabi ya riga ya gaya mana, kamar yadda ga wannan littafin Salih Muhammad bin Salih Al-Usaimin, babba daga cikin ɗaliban bin Baz, shi wannan littafin ya tabbatar mana da cewa lallai za a ma manzon Allah ƙarya. Shi ma ya tabbatar da a cikin hadisai akwai na ƙarya, ya tabbatar. Amma abin da su kuma Wahabiyawa suke da guba a cikin zuciyarsu shine duk hadisin da aka samo shi daga Ahlul Baiti, ko kuma duk hadisin da aka samo shi wanda yake nuna girman manzala, sai su ce hadisin bai inganta ba. Wahabiyawa su kuma gubar da Allah ya musu, ba sa kaunan Ahlul Baiti. Da yawa daga cikin Wahabiya ba sa kaunan ɓangaren manzon Allah. Duk abin da ya shafi manzon Allah, su Wahabiyawa matsalan su sun fi girmama ainihin sahabbai akan abin da ya shafi janibin manzon Allah. Kuma janibin manzon Allah sun yi gaba da dukkan wani sahabi komin girman shi. Duk abin da ya shafi Ahlul Baiti Rasulullah, wallahi sun yi gaba da dukkan wani sahabi komin girman shi, ko da ko sayyidina Abubakar ne, wallahi yana ƙarƙashin su. Domin shi sayyidina Abubakar matsayi biyu yake da shi. Matsayi na farko matsayin shi na musulmi ko mumini ko muhsini.
Matsayi na farko kenan. Matsayi na biyu ko matsayin shi na sahabi. Su ko Ahlul Bait matsayi uku ne. Matsayi na farko matsayin su na musulmai ko mumine ko muhsinai. Matsayi na biyu matsayin su na sahabbai, matsayin su na uku matsayin su na jinin manzon Allah. Kaga da bambanci. An fahimta? Ahlul Bait na gaban kowane irin sahabi. An fahimta ko? Ko da ku sahabin nan Sayyidina Abubakar ne. An fahimta ko? Karami daga cikin Ahlul Bait yana gaba da shi wallahi. An fahimta ko? A wurin daraja da nasaba da kusanci ga sayyidina Rasulullahi. To annabi ya tabbatar da za a mai ƙarya. Annabi ya tabbatar, gashi shi ma Usaimin ya kawo a cikin wannan littafin mai suna Sharhu Usul fi Tafsir. An fahimta ko? Eh, zaka gani inda ya kawo cewa ya kawo hadisin da Ibn Mas'ud ya rawaito da ɗan Abbas. An fahimta ko? Shine ballighu anni walau aya. An gane ko? Annabi ce ku isar da sako daga gare ni ko da aya ɗaya ne. Wa haddisu an bani Isra'ila, ku ba da labarin banu Isra'ila. Wala haraja, babu laifi. Wa man kadhaba alayya muta'ammidan, duk wanda ya min ƙarya da gangan, falyatabawwa maq'adahu minan nar, ya nemi wurin zaman sa a wuta. Ashe manzon Allah ya san za a mai ƙarya kenan. Annabi ya san za a mai ƙarya. Saboda haka za a iya samun waɗansu abu an cusa su ne a cikin littattafan addinin musulunci, ba maganganun annabi ba ne. To amma ko ba za ka zo ka yi condemn. An fahimta ko? Sai annabi ya ce wannan hadisi kuma rawahul Bukhari, Bukhari ya rawaito wannan hadisin an Abdullahi bin Umar, daga Abdullahi dan Umar. An fahimta? Kamar ni mai barota na sha karantawa, na sha bayani cewa ni kaina akwai waɗansu hadisai wanda ni ban yadda da su ba. Ban ce ba ingantattu ba ne a wurin duk wanda yake ganin waɗannan hadisun ingantattu ne, to ni a wurina ba su inganta ba. Ni ne a wurina kan karan kaina, ko da malaman ilimin hadisi sun inganta, to ni kan a wurina ba su inganta ba, kuma ba zan taɓa ingantar da su ba. Dalili kuwa saboda hadisan sun taɓa ƙadari na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kaman hadisin Hammadu bin Salama da aka ce iyayen annabi na wuta. Kaga wannan hadisin duk musulmi mumini mai hankali zai ce bai yarda da wannan hadisin ba. Kaman hadisin Safiya, manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama an tafi yaƙi da shi, an je an kamo kamammun yaƙi, a cikin kamammun akwai wata kyakkyawan mace. An fahimta ko? Wanda har wani ya ɗauke ta a matsayin ganimarsa, aka ba manzo Allah labari cewa ga wata kyakkyawan mace, annabi ta burge shi, sai ya ce a kawo mai ita, shine yafi dacewa da ita. Kuma akan hanya kamun a je gida ma har manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yayi sadaka da ita, ya kwanta da ita, ya aure ta, ya kwanta da ita. To a nan kaga wannan hadisin ya ci karo da ayan Alqur'ani, domin manzon Allah sallallahu domin Allah tabaraka wa ta'ala ya gaya mana wal mutallaqatu yatarabbasna bi anfusihinna salasata quru. Allah ya ce duk wanda aka sake su ko wanda mijinta ya mutu, to ba za su yi aure ba. An fahimta? Wanda aka sake su kenan ba za ta yi aure ba ko mijinta ya mutu. Ita wadda mijinta ya mutu ma arba'ata ashhurin wa ashara. Wallazina yatawaffawna minkum wa yazaruna azwajan yatarabbasna bi anfusihinna arba'ata ashhurin wa ashara. Sai ta wata 10, sai ta wata 4 da kwana 10 za ta yi ta kaba. Ita kuma wacce sakinta aka yi sai ta wata 3 tukunna, dan a tabbatar da mahaifanta babu komai kamun ta sake yin wani auren. To kuma sai gashi wannan a ranar da aka kamo ta a wurin yaƙi, a ranar kuma ma'aikin Allah ya amshe ta, a ranar kuma ma'aikin Allah ya kwanta da ita. To kaga wannan hadisin ya karyata waccan ayar wallahi. Kaga ba za mu yadda da shi ba. Kaman hadisin cewa wai yau gashi matar manza, wai manzo Allah ya ba wani ƙato ya je sha nonon mata aure na cikin Ibn Majah, kaga ba za mu yadda da shi ba. Kaman hadisin iyayen annabi na wuta, kaga duk wannan ba za mu yadda da su ba. An fahimta ko? To saboda haka akwai waɗansu hadisan da za a iya samu, amma kai condemning Bukhari da Muslim ka ce wai ba hadisin ƙarya ne, wallahi wannan san zuciya ne malam masussuka. Kuma addini ba inda Allah ya ce ka so kanka, ba inda Allah ya ce ka zama mai son zuciya. An fahimta ko? Saboda haka al'umma wallahi ku sani, addinin da su masussuka suke kira zuwa gare shi wallahi ba addinin Annabi Muhammadu ba ne. Wallahi ba addinin manzon Allah ba ne. Addinin da masussuka suke kira gare shi wallahi ba addinin manzon Allah ba ne. Yawwa. To alhamdulillahi, Usaimin a cikin wannan littafi ya ce al-ma'rufu annabna Mas'ud la ya'khudhu an al-isra'iliyat. Wannan kuma wata son zuciya ita kuma ta ɓangaren Wahabiyawa. An fahimta ko? Yanzu kaga shi Usaimin a nan ya tsarkake Ibn Mas'ud, sai zo kuma ya ɗaura ainihin ƙazanta da rashin sani da jahilci wa Ibn Abbas, Abdullahi ɗan Abbas, wanda shi wannan ɗan uwan manzon Allah ne, ɗan uwan baban manzon Allah ne, domin Abdullahi Al-Abbas bin Abdul Muttalib wan Abdullahi ne. To yana da ɗansa sunan shi Abdullahi bin Abbas. To Abdullahi bin Abbas, an fahimta ko? Ibn Abbas, an fahimta? To shi tun da yana da jini da manzon Allah, to shi sa Wahabiyawa duk abin da za su ɗaura Inda ya shafi manzon Allah, inda ya shafi jinin manzon Allah, duk abin da ya zo daga wurin su zaka ga sun nuna wani abin bai inganta ba. Yanzu kaga shi Salih bin shi Usaimin ya kawo cewa duk abin da aka ansu, shi Abdullahi, shi Ibn Mas'ud la ya'kuzu anil Isra'iliyat, baya kawo riwaya wacce take riwaya ƙarya ce, irin riwaya da ake samo ta daga Isra'iliyat wacce bata inganta ba. Amma da ya zo sai ya ce fala adri hal kalamul muallif rahimahullahu kalamun yuradu bihi al-jami aw yuradu bihi al-ba'd. Sai dai ban sani ba, shi wanda ya hada littafin kenan, sai ya ce Ibn Mas'ud la ya'khudhu an al-isra'iliyat, shi dan Mas'ud baya an san hadisai wanda aka kawo kirkirarru daga Isra'iliyat wanda ba su inganta ba. Sai ya ce wa inna ladhi ya'khudhu Ibn Abbas, amma wanda yake an so hadisan ƙarya shine Ibn Abbas. Kaji sahabban manzon Allah, dan uwan manzon Allah, saboda ya haɗa jini da manzon Allah. Kaji abin da Wahabiya suke faɗa, kaji abin da Usman yake faɗa. Shi Ibn Abbas shi yana an zo hadisin Isra'iliya, hadisin ƙarya, amma wancan wanda ba jinin Annabi ba, shi kuma yana shi ko bai taba ansowa ba. Kaga fifita sahabi akan jinin Annabi, ahlul baiti. An fahimta? Sai ya ce fala adri hal kalamul muallif rahimahullahu kalamun yuradu bihi al-jami' aw yuradu bihi al-ba'd. Sai dai ban sani ba, maganan wanda ya wallafa littafin nan yana nufin gabaki ɗaya ne hadisan Ibn Abbasin Isra'iliyat ne, ko yana nufin ainihin wasu shashi ne. Sai ya ce wa ala kulli halin raji'u tarjamata Abdullahi bin Mas'ud. Amma a bisa haka ku je ku binciki tarjama na Abdullahi dan Mas'ud. Hal ahdun min ahli ilmi, shin akwai wani daga cikin mabauta ilimi kala ya ce innahu mimman ya'khudhu an Isra'il, an bani Isra'ila, yana daga cikin wanda suke anso hadisi daga banu Isra'ila? Amma Ibnu Abbas, ka ji abin da shi Usaimin yake faɗa. Sai ya ce amma Ibnu Abbas fa huwa mashhurun, shi ya shahara bi annahu ya'khudhu, shi yana anso hadisan Isra'iliyat, yana anso hadisan ƙarya. Saboda shi waye? Jinin manzon Allah ne sallallahu alaihi wa alihi wasallam. To saboda hakan nan ba mu da kokonto cewa akwai waɗansu hadisai wanda an jingina wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba gaskiya ba ne. Qur'ani ne Allah ce inna nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu lahafizun, mu muka saukar da alqur'ani, mu za mu kiyaye shi. La yatihi al-batilu min bayni yadayhi wala min khalfi, ƙarya bai zuwa ta bayan Qur'ani, ƙarya bai zuwa ta gefen alqur'ani. Amma wallahi al'azim, duk littafin da ba alqur'ani ba, ƙarya zai iya shiga kuma gaskiya za ta iya shiga. An fahimta ko? Kamar yadda in ba ku manta ba, a cikin wannan littafin wanda Sharif Alawi ya aiko min da shi daga Kano, gana wannan wanda na siya, ganawa wanda na siya, wallahi Wahabiyawa sai da suka cire shafi 100 da wani abu saboda bai dace da ra'ayinsu ba. Yanzu ga nawa gabaki ɗaya shafi 100 da shafi 196 ne nawa. Wannan ko in ka duba gabaki ɗaya shafi 300 ne da 12. Kaga akalla an cire shafi 102. Shafi ɗari da nawa? Da biyu aka cire. Saboda kowane irin littafi ƙarya zai iya shiga, gaskiya zai iya shiga. Yanzu a cikin wannan littafin, saboda shi Usaimin Allah ya kama bakin shi, ya ɗan faɗa wata magana misali akan Imamu Ali. To tunda bai dace da ra'ayin Wahabiyawa sai suka cire. To kaga ashe za a iya cire wani abu, za a iya sa wani abu. Gashi ma ya faru yanzu ana wannan da na siya, kun gan shi nan, wallahi sun cire abin, babu, sun cire. Amma gashi wannan littafin da Sharif Alawi ya aiko min da shi, gashi shi akwai, tunda daman shi na gani lokacin ban da littafin, yayi wannan karatu, sai na tashi da kaina na je na nemo nawa. Sai da na bibiya littafin nan har sau uku babu magana. Sai na kira Sharif Alawi na gaya mai, "Sharif, wallahi maganan nan da ka faɗa a cikin littafin ni na duba nawa babu, kwata kwata nawa bugun babu." Ya ce mun buɗe shafi kaza dai, shafi na kaza. Na buɗe, ya ce me farkon sadara, na karanta mai ba shi ba ne. To shine Sharif Alawi ya mun alƙawarin zai aiko min da shi, gashi ya aiko mun. To da ya aiko mun kuma a nashi da na buɗe, ka duba shafi na 78, zaka ga magana nan: wal haqiqatu, haqiqa, anna ahlus sunnati wal jama'ati, lalle ma'abota sunna wanda ake kiransu ahlus sunna wal jama'a, hum shi'atu Ali, su ne shi'ar Imamu Ali, su ne jama'ar Imamu Ali. An fahimta ko? Bin Abi Talibin wa man amana min ahlul baiti, da wanda suka yi imani daga cikin ahlul baiti, su ne ahlus sunna wal jama'a. Wa ya faɗa wannan? Usaimin. Ashe wannan sunan ma sunan ahlul baiti ne Wahabiya suka ƙwace daga wurin su. In ji wa?
In ji Usaimin ya ce wal haqiqa, magana ta haqiqa fa ku sani, anna ahlas sunnati wal jama'ati, lalle Ahlus sunna wal jama'a, hum shi'atu Ali, su ne jama'ar Ali radiyallahu anhu, Allah ya masa yadda, wa man amana min ahlil baiti, ga wanda suka yi imani daga cikin Ahlul Baiti. Duk da su Ahlul Baiti ga baki ɗaya masu imani ne, duk da a cikin maganar za ga yana kawo menene istisna'i ga waɗansu abubuwa. Can akwai inda ya ce su suna son Ahlul Baiti, su suna son wanda muminai daga cikin Ahlul Baiti, akwai istisna'i a ciki. Bai san cewa duka Ahlul Baiti muminai ba ne, babu wanda ba mumini ba. Eh, babu wanda ba mumini ba a cikin, in kuma akwai su kawo mana daga cikin Ahlul Baiti Rasulullahi wanda ba mumini ba, wanda aka ce wannan ba musulmi ba ne, dan girman Allah su kawo mana. Ahlul Baiti Rasulullahi dukkan su muminai ne, in akwai su kawo mana, mu dai ba mu san shi ba. Wannan a ce jinin manzon Allah ne amma ba musulmi ba ne, a kawo mana shi daga cikin waɗanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya tabbatar mana da su jikokinsa ne. To saboda haka wallahi al'azim masu suka ka ji tsoron Allah kawai, nasiha ne, nasiha ne. Ni yanzu nasiha zan rinka yi maka, ka ji tsoron Allah, batar da al'umma da kake yi ka daina. Akwai abubuwan da kai kanka baka yin su, wallahi dole sai da hadisan manzon Allah. Eh, na kuma lissafo, in ka isa ka kawo mana yadda Qur'ani ya koyar da in mutum ya mutu a birne shi, wallahi sai dai manzon Allah. In ka isa ka kawo mana yadda Qur'ani ya koyar da ainihin yadda ake yin sallan nan guda biyar, ka kawo mana su, kuma haka kake yi yadda kowa yake sallu kamar ra'aytumuni usalli, amma babu a Qur'ani, babu shi, annabi ne ya koyar. Ka kawo mana yadda ainihin ka kawo mana ga abubuwan nan da dama, suna nan da yawa, abubuwan da wallahi baka yin su masussuka sai da me? Masallacin dan gungun ba Tijani ba kiran sallah?
Ana kira.
To ka kawo mana kiran sallah a Qur'ani. Wallahi babu. Ba ta da iqama?
Ana tayarwa.
Ko ba tayarwa?
Ana tada ta.
To ka kawo mana ta da iqama a Qur'ani.
Dole sai an koma cikin hadisi.
Dole sai an koma hadisi, annabi ne ya koyar, kuma suna yi muna kallo.
Gaskiya ne.
Eh?
Sosai.
Muna kallo. Da Allah ya kawo mana yadda ake sallan juma'a a Qur'ani.
Gaskiya.
Sallan juma'a yadda ake yin ta. Ba wai iza nudiya min yawmil jum'ati fas'au ila dhikrillahi, wa iza nudiya li salati min yawmil jum'ati fas'au ila dhikrillahi wa zarul bay. Eh, ka kawo mana yadda ake sallan juma'a, suna yi ko ba sa yi?
Suna yi.
To ka kawo mana yadda Qur'ani ya koyar.
Gaskiya ne.
Wannan suna wasa da hankalinku ne al'umma, kar ku bari wallahi masussukan nan, wallahi addini ba addinin manzon Allah ba ne. Wallahi tallahi, domin shi Qur'ani ya zo ne practically, ya zo theory ne, amma hadisan manzon Allah su ko practically ne. Kowa ya san ilimi akwai yadda zaka je ka karance shi, sannan akwai yadda za a yi maka shi kuma a aikace. To Qur'ani ilimi ne, amma a aikace shine hadisan manzon Allah. Annabi shi zai nuna maka yadda zaka yi. An fahimta?
Gaskiya ne haka.
In an zo zancen maganan ka inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. To yan uwa, ga lokacin sallah ba za mu dakata ba. Wannan sako ne zuwa musussuka da shi kuma wannan dan uwa Kirista wanda ina mai kyakkyawan zato a cikin Kiristocin Arewa, mutumin kirki ne, amma yanzu ya fara ɗauko irin waɗannan abubuwa yana sawa, wanda kuma wallahi tallahi irin ƙaunar da musulmai suke mai da kuma zaman lafiya da ake ƙoƙarin cewa yana kishin Arewa, to zai rusa ma kanshi al'umma matuƙar yana ɗauko karatuttukan wa'innan mutane wanda su annabi yayi gaba su sun yi yamma, Qur'ani yayi gaba su sun yamma. Abin da zai baka takaici, yanzu ka kai musu littafi, hatta ɗan gungun idan ka kai mai littafi kowane iri ne, in dai ba Qur'ani ba ne, wallahi zai lankwashe shi ya zauna akan shi. A cikin littafin nan fa dole akwai Bismillahir rahmanir rahim, a cikin littafin nan fa akwai ayoyin Qur'ani na matasa ko babu? Yanzu wannan littafin da na buɗe, yanzu duk wannan littafin da na buɗe ya ce duk abin da ke cikin littattafan nan ƙarya ne. Gashi wali kulli qaumin had, wannan ba ayoyin Qur'ani ba ne? Wata iyaha uzunun wa'iya, wannan ba ayoyin Qur'ani ba ne? Wallahi da za ka kai ma dan gugu littafin nan, kana kai mai zai sashi a kasan shi ya zauna a kan shi, haka yake yi. Kuma akwai ayoyin Qur'ani a ciki. Da Allah akwai musulunci a nan? Ba musulunci a nan. Saboda haka wallahi wallahi alazim, addinin masassaka ba addinin Allah ba ne. Addinin masassaka ba addinin manzon Allah ba ne. Wallahi annabi yayi gaba su sun yamma. Saboda ku daina sauraron shi ma, ballantana har wani abu nashi ya burge ku. Bai isa ya zo ya faɗa mana, ya zo in ya isa ya zo, ba wai ya karanto mana ayoyin da suka yi magana akan sallah ba, akwai su, amma ya zo ya karanta mana yadda yake sallah nan ina ya samo shi, wallahi sai dai a wurin manzon Allah. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuh.